Da sanyin safiyar ranar Asabar, 8 ga wannan wata da muke ciki ne, wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaliban wata makarantar Alƙur'ani a ƙauyen Gidan Bakuso da ke gundumar Tsetse a ƙaramar hukumar Gada. An kai su wani daji a jihar Zamfara, kuma masu garkuwa da mutanen sun buƙaci a ba su maƙudan kuɗaɗe. An ceto su ne sakamakon wani aikin haɗin gwiwa na jami'an tsaro tare da taimakon wasu nagartattun mutane. An sace ɗaliban ne sa'o'i kaɗan kafin bikin ƙaddamar da rundunar tsaron al'ummar jihar Sokoto, wata rundunar farar hula da aka horar da su don taimakawa jami'an tsaro da ake da su domin yaƙi da yawaitar hare-hare da sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa a jihar Sokoto. Mutanen 18 da ke a gajiye amma a cikin natsuwa, an kawo su ne wajen gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, wanda ya ba wa jami'an tsaro ya kuma ba da tabbacin ci gaba da bayar da goyon bayan gwamnatinsa wajen tabbatar da tsaron ƙasa.
Gwamnatin jiha za ta ci gaba da yin hoɓɓasa da tabbatar da cewa ta kare dukiyarsu da kuma rayukansu. Tuni mun san cewa mun ci gaba da yin shirarwa da dama waɗanda ke tabbatar da cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Kwamandan Garrison na runduna ta takwas ta sojojin Najeriya da ke Sokoto ya ce jami'an tsaro ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai an sami zaman lafiya a jihar. Ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ceto ya bayyana irin halin da suka shiga, inda ya gode wa jami'an tsaro da gwamnatin jihar Sokoto.
To, a lokacin da aka yi ceton daga waɗannan azzaluman 'yan ta'adda, muna cikin wani daji wanda mu kan ba mu san da muke ba. Aka zo aka ce muna kawai ranar mu taso, muna tasowa suka waje cikin daji suka aje mu. To, muna ɗagowa nan sai muka haɗu da jami'an tsaro.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.